إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa, duk wanda Allah ya bashi kyautan imani, ya bashi kyauta mai yawa da ni'ima mai girma. Wajibi ne ya ga yadda zai kiwon wannan imanin nashi har zuwa ran da zai koma ga Allah. Kaɗan daga cikin mutane suka damu da kiwon wannan imani ɗin. Wasu sun yi zaton haƙƙi ne, dole ne Allah ya ba su shi, don haka ya ba su abinsu, babu buƙatan godiya, abu ne ya dawo wurin shi. Wasu sun kalli abin a matsayin kyauta ce ta Allah ya ba su wannan imanin wanda bai ba waninsu ba. Domin wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda ya ɓatar babu mai shiryar da shi. Allah na shiryar da wanda ya so ne ya kuma ɓatar da wanda ya so. To idan kana da dabban da kake kiwo a gidanka, babu ruwanka da bata abinci, babu ruwanka da bata ruwa, babu ruwanka da ya ta kwana, babu shakku wannan dabban idan ka rasa ta babu wanda zai yi mamaki. Hakanan shuka da baka bata ruwa ko taki, to hakanan ma za ka iya rasa wannan shukan kowane lokaci. Kamar haka imani yake a cikin zuciyarka. Halin ko oho ko ko in kula namu da muke mai imanin haɗari ne babba da tarko babba da shaiɗan ya ɗana wanda yake samun biyan buƙata da shi. Mafi girman haɗari ga imani, mafi girman haɗari ga imani, wanda ya yi alkawari a gaban Allah cewa sai ya halakar da mu gaba ɗayanmu, tun daga imani mu an ba mu yi mun yi, shi an ce ya yi yaƙi, shi ne shaiɗan, wanda Allah ya ce inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Wannan umarni ne daga Allah, kai ƙiyayya ka samu lada. Shaiɗan maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙiyi. Tunda ya yi alkawari a gaban Allah cewa sai ya halakar da mu gaba ɗayanmu sakamakon hasadan da ya dame shi. To daga cikin sirrin da ya ɗauka shine ƙanƙanta zunubi a zukatan musulmi. Ƙanƙanta zunubi a zukatan musulmi. Musulmi bai ganin zunubi komai. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa shi mumini yana kallon zunubi kamar babban dutse ne Da sai faɗo mai, in ya faɗo mai ya gama da shi. Shi kuwa fajiri yana kallon zunubi ne kaman ƙuda da ya sauka a kan hancin shi, ya mai haka kawai ya tashi, kamar yadda manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ƙanƙanta saɓo, saɓo ba wani babban abu ba ne, ba komai ba ne. An mana alƙawarin in mun nemi gafara za a yafe mana. Kowa ma an ce kullum na adama khata'un, da irin waɗannan shubuhohi da shaidan ke kawowa ga zukatan musulmi, to yau ya zamo shine abin dogaro ga musulmi wurin ƙanƙanta zunubi. Abin takaici har ya shiga ga malamai. Malami ya ce maka ka ci kuɗin haram amma ka riƙa sadaka, in kana sadaka Allah zai yafe ma. Haram an ƙanƙanta ta da wani sharaɗi da Allah bai kawo shi ba. Mutum ya ƙirƙiro ya shar'anta wa mutane, ku yi domin wata fa'ida da maslaha tashi. A cakuɗa maza da mata a wuraren biki, a wuraren neman ilimi na addinin ko na zamanin, da wuraren hutawa, wannan ma komai ba komai ba ne, an yi taƙalilin shi. Wannan ba komai ba ne, ƙaramin abu ne, domin ai ana haɗuwa a kasuwa. Duk yadda ka rabe, to ai za a haɗu a kasuwa, to ai kuma ana haɗuwa a Ka'aba. Haka shaidan zai ta kawo shubuhohi. Dukkan wani zunubi shaidan yana da amsan da ya ba mutane su kankanta shi, ba wani matsala. Da wannan sabo da ta'adi ke ta faruwa cikin mujtama. Ibn Qayyim rahimahullah cikin littafin shi Adda'u wad-Dawa ya kawo wasu daga cikin illoli na sabo. Domin kowa ya san zunubi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, in ka yi ɗaya sai ɗigo baƙi ya samu a cikin zuciyarka. In ka sake wani ɗigo ya ƙara samuwa a zuci. Tun zuciyar tana fara, ɗigo baƙi zai ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har ya zo kenan ya rufe farin. Sai mutum ya zamo da baƙar zuciya yake rayuwa. Baƙar zuciya ita ce wacce ba ta kallon sunna ta gane shi sunna ne, ta ga bid'a ta gane shi bid'a ne, ta ga saɓo ta gane shi saɓo ne, ta ga ɗa'a ta gane shi ɗa'a ne, ta ga mai kyau ta gane wannan mai kyau ne, ta ga mummuna ta gane wannan mummuna ne. To wacce ba ta iya rabe wannan ita ce baƙar zuciya, Allah ya raba mu da ita. Saboda dauɗa na ta sauka a kai, har dauɗan ma ta zo ta rufe zuciyar. Ibn al-Qayyim yake gaya mana walil ma'asi min al-athar al-qabiha al-madhmuma al-mudirra bil qalbi wal badan fi dunya wal akhirah ma la ya'lamuhu illa Allah. Zunubi, sabo na da waɗansu irin tasiri mai muni, mai halakarwa da yake sauka a zukatan mutane da jikinsu ma, a nan duniya da kuma lahira. Yawansu ma ba wanda ya san su sai Allah, saboda yawan illan da zunubi ke haifarwa ga zukata. Faminha hurmanul ilmi, fa innal ilma nurun yaqdhifuhu Allahu fil qalbi wal ma'siya tutfi'u dhalika an-nur. Ibn al-Qayyim ya ce daga ciki akwai hana ilimi. Zunubi ƙanƙanta shi yau da kullum yana hana mutum ilimi. Kana so ka koyi ilimin ba za ka iya ba, ai ta koya ma ba za ka gane ba, saboda wani mane da yake zuciya hana ilimin sauka. Sabo fa, Ibn Qayyim ya ce wannan abin da ke kashe wutan ko hasken ilimi kenan. In ilimi ya zo sabo na nan, to sai saɓon ya kashe wannan abin da yake sauka, to sai ya ƙi zama. Mutum gashi da tilin sani zai iya tarjama maka kowane irin littafi ka kawo na addini, amma kuma da shi da wanda ba zai iya tarjama maka komai ba Ayyukansu iri ɗaya, ba ka iya rabewa. Wannan na daga cikin alama na gane cewa ilimi bai zauna a gaban shi ba. Sai in an faɗi ya ce, mun san wannan tuntuni, mun san shi tun kan waye mai faɗi ya fara karatu, ai wannan mun san shi tun muna wuri kaza. Haka nan shaiɗan shi kuma ya zayyana mishi ya ƙyale shi a nan. Amma sanin bai canza mai aiki ba. Kun ga saɓo yana hana ilimi aiki cikin mujtama. Ibn Qayyim yake cewa wa minha hurmanur rizq wa fil Musnad inna al-abda la yuhramu ar-rizq bizanbi ya yusibu. Wato yana daga cikin tasiri ko illa na saɓo shine hana arziki. Mutum ya zama bai da arziki, zuciyar kullum cikin damuwa saboda rashi, babu kaza, babu kaza, muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza. An hana zuciyar samun arziki, da arziki na gidan lahira, da arziki na nan gidan duniya. Sabo ya zamo katanga na hana bawa samu, kamar da Ibn Qayyim yake mana bayani a nan. Me yasa? Saboda Allah ya sanya arziki cikin yi mishi biyayya, ya sanya tsiya cikin saba mishi. Ibn Qayyim ya ce wa minha wahsha yajiduha al-asi fi qalbihi bainahu wa bain Allah wa bainahu wa bain ahli al-khair. Akwai wato wofintuwa da mutum zai gani ba shi ba Allah kullum, ba shi ba mutanen alheri ko mutanen Allah kullum. Shi kullum yana bin wasu mutane da ba na Allah ba ne, saboda ba zai iya shiga cikin mutanen Allah ba. In ya shiga cikin mutanen Allah sai sun mai wa'azi, sai sun mai nasiha, sai sun gyara mishi, shi kuma gaba ɗaya rayuwar ya zaɓa akasi. To duk wanda yake nisantan ma'abota abu, to har abada ba zai samu wannan abun ba kenan. Idan ka nisanci ma'abota kasuwanci ko kasuwanci ko kasuwa kanta, kenan ba ka babu neman arzikin duniya, ba aiki ba biyanka, ka nisanci kowa ka ja gefe. Idan ka nisanci malaman ilimi, ba ka ba ilimin, don ka nisanci masu shi, dole sai ka kusance su. Haka in ka nisanci mutanen Allah, haka za ka yi ta shiga, shaidan yana zayyana maka kana shiga da zurfi, kana daɗa nesa ga Allah, kana kusantansu. Su ne masu kaza, suke da ikon faɗi a rediyo, suke da ikon faɗi a ƙasa, suke da ikon faɗi a kasuwancin ƙasa, sai shaidan ya ta zayyana maka kai ta biye musu. Amma ina masu ikon faɗi cikin Allah ya ce, annabi ya ce, wannan an wuce shafinsu, an wuce faifansu. Shaidan ya zayyana wa mutum. To wanda yana daga cikin illa na laifi, sai ya zamo ka watsar da Allah da mutanen Allah, Allah ya watsar da shi, mutum kenan mai wannan ɗabi'a, mutanen kirki masu watsar da shi. Wa minha ta'sir umurihi alaihi, man ittaqa Allah yaj'al lahu min amrihi yusra. Wato daga cikin tasirin laifi a zukata ko rayuwar mutane, akwai komai naka ya zamo da wuya, komai da tsanani yake samuwa. Kana son abu ya samu cikin sauƙi, ba zai samu ba, ka wahala sosai. Abin da mai tsoron Allah cikin motsi ɗaya zai same shi, amma kai kuwa ka yi shekara da shekaru ka kasa samun shi. Misali, mai tsoron Allah ba zai ba da cin hanci ba. Allah ya tsine ma mai ba da cin hanci da mai karɓa. Amma yau an zama da wannan abun ƙanƙanin abu, ba laifi ba ne mai girma, ai haka aka saba, in ma baka yi ba nan za a bakka. Don haka an zayyana mutane bayar. To in ka bayar sai ya buɗe maka wasu ƙofofi biyu kuma na laifi. To ka ba wa na saurawa ne shine ogana, je shi ma ka same shi. Ka je sa hannu sai ka kawo 20,000 kafin a sa maka hannu. Buɗe ƙofan da ka yi tun farko shi ya kai ka wannan wahala. Allah zai sa al'amarinka cikin wahala. Amma a cikin Alƙur'ani aka gaya mana wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Duk wanda ya ji tsoron.